Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Ganduje ya yi magana bayan da ya tsallake rijiya da baya a jihar Gombe. Idan wannan ne kar farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Ba za mu aminta a ringa kai mana hari ba akan dole sai an yi tiketin takarar Tinubu da Shettima, in ji Ganduje. Shugaban jam'iyyar APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ta bakin Chief Oliver Okpala mai taimaka masa, ya bayyana harin da wasu 'ya'yan jam'iyyar suka kai wa shugabancinsa a Gombe a matsayin abin da ba za su amince da shi ba. Okpala, wadda shine mataimaki na musamman kan wayar da kan jama'a ga Ganduje, ya bayyana cewa ayyukan 'yan daban da 'yan banga da wasu 'ya'yan jam'iyyun suka yi a taron shiyar APC na shiyar Arewa maso gabas abin Allah wadai ne. Rashin kishin kasa da rashin kishin al'umma ne ga siyasa da ke faruwa a yankin a halin yanzu. Ya yi nuni da cewa a halin yanzu babu inda za a yi tashin tashin hankula a fagen siyasar Najeriya, kamar yadda ya buƙaci 'ya'yan jam'iyyar da su yi amfani da tsarin wayewa da mutunci na siyasa da ado da kuma nuna kwarjini a harkokin siyasar su a ƙasar. A wani hannu kuma ku ji hukumar EFCC mai yaki da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya ta'annati ta ce ta gano wata sabo dabarar satar kuɗi da wasu 'yan siyasa ke amfani da ita a yanzu ta hanyar amfani da 'yan damfara wadda aka fi sani da 'yan Yahoo a faɗin ƙasar. Shugaban EFCC Ola Olukoyede na wannan furucin ne yayin wata ganawa da manema labarai a hedikwatar da ke Abuja a ranar Litinin. Olukoyede, wadda ya ce waɗannan matasan 'yan Yahoo da suke zubar da kiman Najeriya idon duniya sun faɗa dumu-dumu a ta'addan nan ta garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Ya bayyana cewa kaurin suna da 'yan Yahoo suka yi a matsayin miyagu sun shafa wa kowane ɗan Najeriya bakin fenti, duk inda suka shiga ake ta ɗarɗar da su a matsayin masu laifi. Shugaban EFCC ya ce a yanzu da zarar miyagun 'yan siyasa sun samu damar yin rufta ciki akan dukiyar ƙasa, sukan haɗa kai da waɗannan matasa 'yan Yahoo su ɓoye kuɗaɗen a cikin wani asusun yanar gizo da ake kira da wallet. Sau tari irin waɗannan 'yan siyasa sukan jibge 'yan Yahoo a otel, suka ringa buɗe musu asusun ajiya na crypto su ɓoye miliyoyin kuɗi da suka sata. Olukoyede ya buga misali da wani matashi mai shekara 22 da hukumar ta kama yana yi wa 'yan siyasa irin waɗannan aika-aika, wadda aka gano ya samu tukuicin naira biliyan 5 na tsawon watanni 18 kacal. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.